Tukunna ka tukunna sai an fara ɗauka sosai. Mic. Allah, Allah, Allah. Amma ana ji ta waje? Allah, Allah. Allah. Allah, ana ji ta waje? Ana ji ba? To alhamdulillah, kawo wannan speaker. Ko a makala.
Bari riƙe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين الذي تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي قال تعالى في حقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، الذي قال تعالى في حقه أيضا: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله وتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. السلام عليكم ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haɗuwanmu a wannan masallaci, a wannan rana, a wannan gida, a wannan lokaci, domin mu fitar da matsayinmu, sannan mu nuna kuɓutanmu daga abin da muke tsoro zai iya faɗa mana na fushin Allah game da taɓa babban bawan Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka sani mu masoya manzon Allah ne. Allah, ka sani muna kuɓutar da kanmu daga waɗansu ashiraru da suke cikinmu, waɗanda ba sa kunya, ba sa kara wa annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmi, mun tsinci kanmu a wani lokaci wanda yake mai ban tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma a wajen Allah. Allah bai halicci wani mutum mai girma mai daraja ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke faruwa a taƙaice, tunda lokacin namu bai da yawa, kuma akwai ƴan uwanmu masoya manzon Allah waɗanda kowa ya shaide su da tsayawa gaya wajen kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu dai maulanmu Shehu Abdul Fatai gashi ya iso, kuma muna jiran Shehu Man Nasiru da Shehu Burhanuddini da Shehu Malam Hadi, duka suna zuwa. Abinda zan yi shine gabatarwa da ɗan faɗan abinda bai kasa ba. Jama'a, in ka samu annabi ka samu komai, idan ka rasa annabi ka rasa komai. Idan Allah yana nufinka da dacewa, zai baka son annabi da ganin girman annabi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah yana nufin ka zamo marashin arziki, shaƙi, to sai ya sanya ka ka zamo baka ganin girman manzon Allah, baka ganin darajar manzon Allah, baka martaba manzon Allah. Allah ka tsare mu. Ya zo cikin kissa, wato wata rana Bukhtu Nasar ya je zai yaki mutanen Qudus. Da ya je, kafin ya shiga garin ya far musu ya yaƙe su, sai ya ce a yi masa wato wayarin, a jawo masa wani abu kaman bututu. Ya ce kafin ya shiga garin a yi ta yankan mutanen garin.
har sai jini ya iso inda yake kafin ma ya shiga ya karasa shauran. Aka yi ta yanka Isra'iliyawa, aka yi ta kisan su, ana yanka su. Da ya shiga garin, kafin ya ce a afka musu, sai ce bari ya tambaye su, amma su ɗinnan wani laifi suka yi wa Allah ya samu dama shi Buktu Nasar abin da yake so ya aiwatar na ƙasƙastar da su, na wulaƙanta su, kuma ya iya aiwatarwa har ya yi nasara? Amsar da suka bashi shine su Allah ya jarrabe su da wulaƙanta annabawan Allah. To jama'a, haka tsarin Allah yake. Idan zaka wulaƙanta masa annabinsa, to musiba fa za ta zo ta same ka. To sharrin musiba irin wannan in ta tashi zuwa, ba za ta keɓanta kan waɗanda suka jawo ta kurun ba ne, handa waɗanda ba su san hawa suka san sauka ba, abin sai ya haɗa hadda su. ‘Yan uwa, shi Sayyidina Rasulullahi haƙƙinsa, inda malamai suke faɗa kamar yadda Alƙadi ya kawo cikin Ashifa, wato in aka ce an zagi annabi, ba wai sai zagin da na sani, ka sani, kuka sani, suka sani shine zagi a janabin Sayyiduna Rasulullahi ba. A'a, ba haka ba ne. Shi Sayyiduna Rasulullahi, komin tauyaya, komin ƙanƙantansa, idan ka dangana zuwa ga janabinsa, to wannan babban zagi ne da hukuncin ka kisa ko ka tuba. Balle yanda waɗannan mutane suke sakin baki game da janabin Sayyiduna Rasulullah a kowane lokaci. Ta tabbata, ya bayyana, Wahabiyawa ba sa son manzon Allah. Wannan ko shakka babu, ba sa son manzon Allah. Wannan shi ya ba da dama wa ƙur'aniyun ɗin nan suke abin da suke yi, domin mutane da yawa yanzu suna bin waɗannan 'yan su wasu suka su 'yan ƙur'ani ɗin nan, ana ta bin su, ana biye musu. Kun san me yasa? Wallahi Wahabiya suka jawo, saboda hadisai da suke furtawa, suke saka a bakunansu na raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, annabi ba abun wasa ba ne. Mu duba Imamu Malik, Allah ya yarda da shi, saboda sanin waye annabi sallallahu alaihi wasallama, Imamu Malik in an nemi ya ba da hadisi, saboda sanin darajar hadisi, maganan manzon Allah, in ka nemi ya baka hadisi guda, to zai sa ka jira sai ya shiga gida, sai ya yi wanka, ya sa fararen kaya, sai ya tambaya ina mai so a bashi hadisi, zo in baka hadisin manzon Allah. Saboda sani na daraja da martaban annabi, maganan annabi kenan, in zai faɗa sai ya yi shiri na daban kafin ya iya furta maganan manzon Allah ya zartar. Imam Malik baya yawo da takalmi a Madina. Me yasa? Yace shi ba zai sa takalmi yana tattaka ƙasar da annabi yake kwance a cikinta ba. To jama'a, in wannan shine ya dace ga janabin annabin mu, to da Allah ina ga masu dangantawa annabi kazanta, abinda idan aka ce su kwatanta ko su danganta wa iyayensu ko wasu masu daraja a cikinsu, ba za su yi haka ba. To jama'a, wannan shine dalilin da yasa muka so ku taru domin a yi magana, a mai da martani game da abubuwan nan da suke faruwa, da nuna kuma kuɓutanmu a wajen Allah. Allah ka sani mun nesanta kanmu, mun yi baƙin ciki, mun kuɓuta daga abin da waɗannan waɗanda muke zaune tare da su suke iddi'a'in addinin mu ɗaya da su suke yi. Allah ka sani mun tuba, mun kuma kuɓuta. Abin mamaki jama'a, mutumin nan da ya yi wannan ta'asa, katobara, ta'addanci, yanda za ku gane cewa ‘yan Izala Wahabiyawa ba sa da gaskiya, ba sa son gaskiya. Mutumin nan da ya faɗi wannan maganganu ya danganta ga janabin manzon Allah, wallahi dukkansu sun san abin da ya yi kuskure ne, dukkansu sun san abin da ya yi saƙo ne, amma saboda tsaban son zuciya daga mafiya yawa daga cikinsu, Mu masu insafi ne a ka'idar mu. Akwai wasu a cikinsu wanda sun bayyana ƙwalo-ƙwalo cewa duk masu kare shi son zuciya suke yi. Hakika shi ɗin nan abun da ya yi, ya yi babban kuskure. To ƙaddara inda suna son sa da gaskiya, me ya kamata? Su yi masa nasiha ya janye maganganun da ya yi, ya tuba ga Allah, ya ƙasƙastar da kai, ya yi ta tuba. To wannan inda sun masa haka, da ita ce soyayya na gaskiya da suke nuna masa. Amma sai suna kare shi, suna kare abin da ya faɗa. Shi mutumin nan ba maganan inganci ko rashin inganci muke yi a kansa ba. Idan aka ce an haifi Annabi da kwalli ko an haifi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, idan aka ce zantuttukan ku ba ku yadda ba, kar ku yadda. Ai ba dole sai kun yadda ba. Ku je ku riƙe rashin yaddan ku. Da cewa suka yi su a wajen su bai inganta ba, ba ruwanmu. Dama duk abubuwa kan muna da bambancin fahimta abubuwa da yawa da su. Amma sai kuna kare shi, mutum ya fito ƙwalo-ƙwalo. Ba ma son maimaita abubuwan da ya faɗa. Me yasa? Malamai sun faɗa cewa maimaita ɓarna ɓarna ne. To shi yasa muke ƙoƙari kullum, zancen ma bayi da daɗi, zancen mu dinga faɗansa bayi da daɗi, amma babu yanda muka iya, dole za mu faɗa. Don haka jama'a, wa'annan zarata waɗanda muke tare da su za su yi mana dogon jawabi na martani da za a bayar. Makasudin wannan martani, akwai wanda muna zaune da shi a nan cikin garin Bauchi, wanda ni da can ni ba ma taɓa mai da hankali ta kansa ba, kuma ina ga a cikinsu da ina masa ganin shine dama-dama gaskiya. To amma sai na fahimci ashe ba haka abin yake ba. Sai na fahimci tunanin da muke da shi a kansa ba haka ba ne. Ya zama ya sake baki, shi ma ya yadda da cin mutuncin da aka yi wa Manzon Allah, ya yadda da ɓatancin da aka yi wa Manzon Allah. To a ƙa'ida irin namu akwai layi ja, idan mutum ya ƙetare layin nan za mu taɓa shi kowaye kowaye shi. Wato ko ina ka taɓa jikinmu, kar ka nemi tsokale, kar ka nemi sa yatsa a tsakiyar idonmu. Kana kaiwa magana akan Annabi da taɓa kimarsa, to an zo ƙarshe. Kowaye kai, babu mu babu kai. Kana taɓa janabin Sayyiduna Rasulullahi, to mu kuma za mu yi maka kaca-kaca, kowaye kai. Wannan shine mawkifinmu. Wannan fili na wayannan ƴan uwa namu ne. A matsayina na limamin masallacin Juma'a na wannan masallaci, marabtan ku zan yi. Ni ma ina nawa lokacin in Allah da gobe a huɗuba, a nan ne ni zan yi na. Duk da dai wancan sati dama na ɗan yi, na ɗan sha. Wannan fili na Shehu Abul Fatih ne da Shehu Malam Hadi da Shehu Malam Nasiru. A taƙaice takaitawa, muna marabtan ku duka, muna roƙon Allah ya ƙara mana son Annabi da kishin Manzon Allah. Abinda zan ce ƙarshe, matasa, wannan hanya da muke kai, wannan hanya da muke kai, wannan hanya da muke kai, jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a. Ƴan uwana, da Allah saurara.
Dan Allah ku saurara.
To ai dole ku ba da hanya wa ƙofofin nan saboda mutanen da za su samu shi, kuma wajen ya cika. Jama'a, duk wajen ya cika gaskiya, baranda da waje, saboda duk wanda ya samu ma inda zai tsaya kawai, don Allah ya yi haƙuri. Bai yiwuwa wannan wajen ya riga ya cika tuntuni. Ƴan uwana, ni jan hankali ne ga ƴan uwanmu Muhammadawa, ƴan uwanmu matasa masoya Manzon Allah. Wannan hanya da muke kai, mu riƙe ta gamgam, mu riƙe ta sosai. Idan muka tabbata muka yi riko da wannan hanya da gaske, ba yanzu za mu ji daɗi da godewa na riko da muka yi wannan hanya ba, sai ƙarshen al'amarinmu nan ne za mu yi murna, mu gode wa Allah da tabbatar da mu da ya yi akan wannan tafarki da muke kai. Allah ya kashe mu a kai don albarkan Manzon Allah. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma jama'a, ba gudu ba ja da baya. Kullum wani ya taɓa Annabi, wato Su wa'annan mutane kun san in kuna so ku ji daɗin zama da su, in sun taɓa ku, ku taɓa su. In kana so ku zauna lafiya, in sun taɓa ku, ku taɓa su. In sun zagi shehunanku, ku zagi shehunansu. Yawwa, saboda uba bai fi uba ba. In sun taɓa Annabi, ku zagi duk zuriyarsu gaba ɗaya. Kowa ku zaga tun daga farkonsu har ƙarshensu. Wannan shine abin da za ku yi musu. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka Maulana. Allah ya ƙara lafiya.
Wannan. Allahu Akbar. Wannan an kashe, baya yi. Na'am. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Fatihil Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: لست كهيئتكم، إنما يطعمني الله ويسقيني وأبيت عند ربي. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dandazon jama'a masoya Annabi Muhammadu, a yau wannan zama ce ta musamman. Tunda kuka ga Zakin Faida ya shirya, a ƙa'idar mu dama in za mu iri wannan zama, in ka ga mun haɗu, to wallahi duk wanda muka bi kansa ya tafi kenan, insha Allah. Akwai wani abun da ya sa muka ce kowa ya taru, don da na gan kuma gaba ɗaya da na ji mamaki, ni kaina na ji tsoro da na ga yadda aka taru. To saboda shi wannan Ibilisu, wato malamin mata wanda aka ce jiya ya je ya yi wato munanan maganganu da kuma goyon baya ga maƙiya manzon Allah, muna ba ku albishir, in Allah ya yarda yau za mu yi jana'izansa a wannan wuri, kuma wallahi sai ya yi nadama da bai yi wannan abun da ya yin ba. Kuma shi, kamar yadda muke faɗa, dama shi ba malami ba ne, amma saboda ya taɓa abun da muke so, za mu yi maganinsa. Mun ɗauka shi zai tsaya ne a wa'azinsa na mata, ashe wai ya zo shi ma ya shiga wani hanyar da ba hanyarsa ba ne. To saboda haka, dala saurara, an dala a saurara, a saurara. Duk mutumin da aka ce hanya ta yi datti, muna so mu nemi gireda ne ya zo ya gyara hanyar, saboda kowa hankalinsa ya kwanta, a gyara wannan hanya ta zama smooth insha Allahu ta'ala. Wannan mutum malamin mata mai gilashin ƙarya, mai gemu irin na shaiɗan, za mu yi maganinsa yau insha Allahu ta'ala. A Zakin Faida, yau gabaki ɗaya wannan zama taka ce, mu za a ɗan san mana ne kawai. Kuma duk mun san cewa yawa da Sheikh Nasir, oh, Sheikh Nasir ya iso? To alhamdulillah. A dama akwai kuma ruwan sanyi dafa moɗa. Sayyidi Muhammad Nasir ibn Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. In Allah ya yarda, kowa ya saurara ya ji, za a share hanya, Kuma wannan mai farin, wai malamai suna cewa, wa kam lihyatin talat ala ziqni sariqin wa ma hiya illa min khiyanati wal gishi. Dama wannan gemu na ƙarya ne ya haɗa, amma yau in Allah ya yarda za mu yi maganin sa a wannan wuri. Don Allah muna son kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ya tsaya ya ji wannan dakarun malaman musulunci yadda za mu gabatar da su in Allah ya yarda, kuma a ci gaba da wannan harka in Allah ya so ya yarda. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan fara gabatar da shi Zakin Faida kai tsaye, domin shi ne zai fara mana karatu in Allah ya yarda, sannan kuma Sayyidi Muhammad Nasir, sannan kuma sauran malamai da duka suka iso insha Allah ta'ala, mu ma mu taba abin da muka taba in Allah ya yarda. Sheikh Zakil Faida, Sheikh Abul Fadai As-Sani At-Tijani, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, masha Allah. Bismillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah, la yasrifu su'a illa Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. يا سيدي يا رسول الله، معذرة إذا كفى فيك تبياني وتعبيري، ما أقول من حق وتكرمة وأنت تعلو على ظني وتقديري. محمد خير خلق الله كلهم، محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير خلق الله كلهم، صلى الله عليه وسلم. Manya-manyan malamai, musamman babban jagora, babban malami, shugaba na wannan zawiya babba, wannan masallacin Juma'a babba a garin Bauchi, a anguwan Tudun Salmanu, a Sheikh Ismail ibn Maulana a Sheikh Muhammad Alaramma Bajoga, radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahul karim, wanda a nan dukkanmu muna samun tashrifi da kasantuwan shine mai masaukin baki, duk da mu ba baki ba ne a wannan zawiya. Maulana Shehu Hadi, kakakin Faida, Shehu Muhammadu Nasir, wanda muna tare ga su dakta da sauran alarammomi da muke tare da su, wanda jama'a mu ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Za mu yi na sahabban manzo Allah a yaƙin Yamama ne ko yaƙin Yarmouk ne? Yamama da suka zo, title ɗinsu, taken suke yi da suka razana cikin arna, suka razana su, suka sa guji, shine suna cewa wa Muhammada. Ina so mu faɗa tare: wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada. Madadi ya sauka. Ba a kiransa bai ansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Madadi ya sauka, wanda a wannan rana Za mu yi barbaɗe, za mu yi barbaɗe, amma da ruwan dalilai da ruwan hujjoji. Allah ya yi wadaran ruhin mu ran da za mu ji an kai wa Annabi farmaki mu kasa yin motsi. Wanda duk zai taɓa Annabi, ya zamana muna da lafiya, muna da baki abin magana, mu kasa ba Annabi kariya, Allah ya wadaran mu. Kada Allah ya cika mana buri in wani zai taɓa manzon Allah mu ƙyale shi. Ko waye ko dan waye, Annabi Muhammad ya fi shi. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa: faridal muhaiminu iz yunalu bi sakhtikum, cewan yardan Allah la zala saktukum madal alawani. Sai yana cewa kuzaha ilaika walan tauda wa in ta'ud udna wa inna farisul maidani. Yana yi wa wani raddi akan ya taba Shehu Sukairajul Ayyashi. To a nan mu ba Shehu Sukairajul Ayyashi aka taba ba. A saurara masu surutu, dan manzon Allah ku yi shiru. Duk wanda yake ƙaunar manzon Allah ya yi shiru. Da Allah masu surutu, malam na bakin ƙofa, ka yi haƙuri ka zauna. Dan manzon Allah ku yi shiru. Dan manzon Allah kowa ya yi shiru. Yana faɗa yana cewa kuzha ilaika, ga raddi zan maka, in na maka walan ta'uda, ba za ka ƙara kumawa kuma bayan na maka raddi ka ƙara yin wannan shashancin ba. Wa in ta'ud udna, in ka dawo mu ma za mu dawo. Wa inna farisul maidani, mu ne mahaya dokin wannan filin. Yake cewa inna nulayinu taratan, wani lokaci nulayinu, zaka ga mun yi magana cikin sauƙi ga wanda ya sauƙaƙa harshe ya girmama Annabi Muhammadu. Wa iza nasulu, amma in ka taɓa Annabi muka hau kanka, tahattakatil astaru, tahattakat astaru kulli jabani, duk wani matsoraci ranan shingensa sai ya faɗi ƙasa saboda ya taɓa manzo Allah. Yake cewa la la nulayinu man yasubbu nabiyana, ba mu ba zaman lafiya ga wanda zai taba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faladaihi yakhbusu miqwali wa lisani, harcen mu zaka ji magana mai ɗaci idan ka taba manzon Allah. Harcen mu zaka ji maganganu marasa daɗi idan ka taba Annabi Muhammadu. Kowa ya san abin da yake faruwa na abin da kadiyar da aka samu wani wanda a cikin garin Kano yayi sakin harce ga janabin manzon Allah. Duk lokacin da muka zauna, tsinanne ne ko baka tsine masa ba. Muna yin wannan abin domin mu tunatar da 'yan uwa menene haƙiƙanin gaskiyan abin da ya faru, kuma 'yan uwa su ji su gane abin da yake ba mu mamaki. Duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Annabi nashi ne ko namu ne? Ya kamata Annabi ya zama na namu ne gaba ɗaya. To shi sai ya watsar da Annabi. Abun mamaki, wai jiya aka yi lakca a garin nan, sunan wannan lakcan wai Tirayon. To mu kuma yau muna da lakca mai sunanta Guruntum, wa ka zaɓa, Annabi ko Tirayon? Sunan lakcan mu Guruntum, wa ka zaɓa, Annabi ko Tirayon? Duk da shi ya riga ya zaɓa ai. Ya riga ya zaɓa wa kansa. Ya riga ya zaɓa wa kansa. Mutum da fito, yan uwa, ya yi munanan maganganu akan janabin manzon Allah, wanda maganganun sannan ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, ba na huɗu ba, ana masa raddi. Yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada kuduransa da kishinsa akan manzon Allah, yasa aka rarumo shi, gwamnati ta shigo cikin lamarin nan. Sai ga wahabiyan da suke cewa suna ƙarya su ci da sunan sunnar manzon Allah, duk abin da suke alfarman manzon Allah suke ci. Amma wai yau wahabiyan Najeriya sai ɗaiɗaikunsu, kamar yadda Sheikh yake faɗa, Sheikh Ismail Bajoga yake faɗa, sai ɗaiɗaikunsu wanda ba za mu ce mun musu kuɗin gora ba, amma majoritin su gaba ɗaya sun juya wa Annabi baya. Dukkansu sun juya wa manzon Allah baya. Idan an fito kuma an ce makiya manzon Allah ne, ya zama na cewa hankali ya tashi, su ci an musu sharri. Wasu ma daga cikin mu suna cewa ba makiya Annabi ba ne. To yanzu masoyin manzon Allah zai yi wa Annabi wannan? Annabi fa, Annabi ake magana, Annabi Muhammadu, ba Shehu Tijjani ba ko Shehu Ibrahim. Wahabiya suka yi wannan abin. Abin da zai baku mamaki, Sheikh Samail Bajoga ya faɗi wata magana, amma ana maimaita wato magani ne idan ciwo ya maimaitu. Sai in ya maimaitu sai a maimaita maganinsa. Sannan kuma wato naqilul kufri laysa bikafir. In ka ciro kafircin wani da ka faɗa dan ka yi raddi, ka nuna wannan kafircin bata ne, to wannan abin naka bai zama kafirci ba. Ya faɗa ya ce ba yanda za mu yi, dole sai mun yi. A yaƙuri, zan ma cire gilasin nan, daga baya zan mai da shi.
Mai da shi akwai mahallinsa, zai dawo. Abinda nake so 'yan uwa ku sani, Wahabiya su ji tsoron Allah. An cutar da al'umman manzon Allah ta yanda ya zama na an mai da mimbari ya koma na kowane kare da doki a cikinsu, da wanda ya karatu da wanda bai yi karatu ba suna bashi mimbari. Yau ta kai Wahabiya aka raba kallawa. Akwai wanda na gan shi, aikinsa saninsa da na fa mai tallan software ne. In kana son zaka yi downloading din film, ka tafi nan shafin. In kana neman layin ka ya kulle, ka danna wannan lambobin. Wai na ga wai shi yake magana akan wannan. Wahabiya sun ɗauke shi a mazaunin malami. Content creators wanda suke abubuwa a TikTok su ne aka ɗauke su, wanda in ka rantse ka ba su biro ka ce mutum ya yi maka ta'arifin kansa a layi uku da Larabci, ba zai iya ba. Shi wanda muka zauna dan shi a nan yana ɗaya daga cikin content creators waɗanda kullum ba su da wani aiki sai dai a sa su a cikin status ana nuno su yana man sagir ko ba. Kai ne ake maganan Annabi za ka sa baki? Kai ake maganan manzo Allah za ka sa baki? Da Allah nake rantse muku, ban faɗa muku don cin mutunci ba. Mun yi magana da mutumin da babba ne a cikinsu. Wani raddi da na yi masa da azumi, buɗan baki ya ce, "Eh mala, rage zafi, amma dai wane gurin tum yake nufi da kai magana a kansa? Wallahi ba malami ba ne shi, dai wa'izi ne, ba malami ba ne." Ina rantse muku da Allah, in na rubuta wa gurin tum rabin shafi da Larabci, billahi lazi ba wasali, ya karanta ta ta fita daidai, ranan gurin tun ya zama malami na. Na rantse da tsarkin da, ku saurara ku ji, na rantse da tsarkin da ya tsaye da sammai ba ginshiki. Ana ji? Na rantse, a saurara, a saurara. Na rantse muku da sarkin da ya tsaye da sammai ba ginshiki, ba muna yi don mu walakanta shi ba, shi ya san ba malami ba ne, ya san ba malami ba ne, amma suka shigo shi ya zo. Kuma wannan shine al'adan Wahabiya da yake faruwa. Kaga mutane sun zo, an ɗauki mutanen da ba malamai ba, su kansu wanda ake musu kallon malaman jahilai ne, malaman su jahilai, jahilan cikin su jahilai fitik. Zan ba ku misali. Yanzu waye kadiyan nan da ake Rijiyar Lemo? Shi Rijiyar Lemo, Sani Rijiyar Lemo, da ya fito ya fara magana ya ce abin da Lawan yake kai muna kai. Ɗalibansa sai suka fara rubutawa abin da Lawan yake kai duka, sai suka yi musu warning. Da muka kunna masa toci mai haske, muka gallara idansa, sai suka zo duk sai suka fara gogewa, sai suka fara gogewa. Bayan sun goge, shi kansa sai ya dawo, za ku ga karatunsa daga baya, sai ya ce, "Jama'a, ni dai duk yanda nake kinka ba zan maka sharrin ka zagi Annabi ba. Duk abin da ake yi bai wuce su'ul adabi ne, muna ladabi ga janabin Annabi, amma ya za a yi mutum ya zagi Annabi?" Kun ga ya sako, ya tashi daga cewan bai yi ba, ya dawo batun su'ul adabi. Muna tare? To shi kansa wannan gurungun ɗumin gafa Shehu Muhammad Nasir a nan yake masa karatu. Mutumin da yake cewa baiti, shi ya buɗi baki yake cewa wai Busiri, al-Imamul Busiri fa, wai ya kalli Busiri ya ce Busiri jahili ne, amma da ya zo jan baitin Busiri sai Allah ya kunyata shi. Yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, shi kuma fil qasami baya bambance. Mutumin da professor baya bambance alqasamu da alqisamu. Kun ji ɗaya? Wani yaro daga cikinsu, wai sunan shi Kasimu Gashuwa, shi ma sai ya taso suna ce mai Alƙasim Hotoro, wai shi ma zai goyi bayan Sani Rijiyar Lemu akan wai al-Imam Busiri ba malami ba ne. Da ya tashi har wani cijewa yake yi yana jan baiti, la ta'jabu li hasudin wala yun. Bidiyon yana nan, yana wai na farko, la ta'jabu li hasudin wala yunkiruha wa huwa ainul haziqil fahimi. Ku duba kalmar la ta'jabu, a wani Alburda ne la ta'jabu? La ta'jaban ya jahili. Sannan kuma wai sai ya ce walla yunkiruha. Walla yunkiruha, me ma'anan walla yunkiruha? A Larabci ba walla. In kana nufin walla na madin sadiya, fili mudari in sa yi walli, fili amrin sa walli ne, ba walla ba. Da haka ko da fi'ili amrin kake so ka kawo a wajen walli din ma bai zauna ba. Bayan wannan, ni ɗin nan na ga waɗansu abubuwa da dama can da na cire wa biya hula na jahilci ta ɗau champion professor ne wannan a gabana aka yi. Yana karatu, muna zaune ni da wani Barabe, sai yake cewa yana magana akan rubuta hadisi, sai ya kawo kadiyan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz.
Sai yake cewa Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya takura malamai akan su rubuta hadisan Annabi. Sai wani malami yake cewa innal umara'a akrahuna ala kitabatil hadisi. Shi kuma da ya zo karanta sai ya ce innal umara'a akrahuna ala kitabatil hadisi. Baya bambance akrahu da akrahu. Awabiya, dakta awabiya yana hadisan zan danna saboda ga Shehu Muhammad Nasir, ga Shehu Ladi a gurguje na insha. Na'am. A saurara da Allah.
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi. Just ka tambayi likitoci ko su ma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to ne ya zama karama?
‘Yan uwa, kun ji me ya faɗa? To wannan kadiyar, ina rantse muku da zatin Allah, in dai wannan bawan Allah bai tuba, wannan shine ainihin ridda. Ana magana mu Muhammadawa mun zo mun ce an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da kaciya. Idan kai a wajenka isnadin bai inganta ba, ce isnadi bai inganta ba ka shige, ba mu da matsala da kai. Amma ka kira abin da aka jingina wa annabi sai ka ce ƴaƴan tumaki ana haifansu da haka, arna ana haifansu da haka. Duk wanda ya gaya wa annabi wannan, in bai tuba ba ya zama arne. Abu na biyu da ya tashi, shi wanda muke waraddi da ya zo ba shi kariya, sai ya ce gashi ina so ku ji bidiyon da ya yi, sai mu biyo kansa. Bari ku ji, gashi nan Guruntum, a saurari Guruntum.
Jama'a mun fahimta? Wallahi. Iya abin da ya ce nassosi sun karyata wannan magana, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya karyata an haifi annabi da kaciya.
To yan uwa, a nan gurin zan dan muku dajiya kaɗan, kun san zamu bi shi daki daki ne. Yace idan an ce nassosi, yace Lawan Triumph ya ce nassosi sun zo da suka ƙaryata cewa an haifi manzon Allah da kaciya. To wahabiya, inda kuka faɗa kenan, matsalan ku turo jahili ya wakilce ku. Jahilcin Guruntum na farko da ya ce an ce Lawan Triumph yana da nassoshi da zai zo ya nuna cewa ba haifi annabi da kaciya ba, alhamdulillah, to mun yadda ya ɗauko nassin ya kawo. Amma kafin nan bari ku san me ake nufi da nassi. Malaman fiqh da usulul fiqh ga abin da suka faɗa, suka ce annasu, domin in sun je kawo nassin da zai ce ba a haifi annabi da kaciya ba, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwalli ba, su san me ake nufi da nassi. Malaman usulul fiqh a gurguje suka ce annasu, abin da ake nufi da nassi, muna tare? Suka ce huwa lafzul qat'iyyu dalala alladhi la yatamilu at-ta'wil aw at-tafsis.
Shine lafazi wanda yake ma'anansa a fili, baya ɗaukan tawili, baya ɗaukan taksisi. Kamar me? Kace qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, yana buƙatar tawili? Wannan nassi ne qat'iyyud dilala. An fahimci wannan? Suka ce abu na biyu ma huwa lafzul kitabi was sunna bi shaklin am, sawa'un kana qadi'an aw zanniyad dilala. Nassi shine lafazin Alqur'ani ko lafazin sunnar manzo Allah. To bisa abin da Guruntum ya faɗa, ya ce in an ce su nuna nassin ba a haifi Annabi da kaciya ba, ba a haifi manzo Allah da kwalli ba, za su gwada nassi. A ina zai kawo mana nassi? A guri biyu: Qur'ani da sunnar manzon Allah. To mun yadda, Lawan Triumph, kawo nassi daga Alqur'ani, kawo nassi daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan nassin ya ce manzon Allah ba a haife shi da kaciya ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a haife shi da kwalli ba. In ya kawo nassi ya kuɓuta ko? Wa ya ce suna da nassi? Guruntum. Wa ya ce ya faɗa? Lawan Triumph. A ƙara mana ita a cikin muƙabala. Wai na Larabawa suka ce ja'a yuhibbu zikaman fa aurasa juzama. Likita ne ya zo ya yi ma mutum maganin mura, garin maganin mura sai ya sa mai cutan kuturta. Da haka Lawan Triumph ya shaƙo wuyan Lawan Triumph, an Guruntum ya shaƙo wuyan Lawan Triumph. Yanzu haka muna jiran nassi. Abu na gaba, yan uwa, a gurguje shine hadisan da suka zo wanda ba ma son mu yi magana. Mu muna magana ne akan munanan lafazin da ya jingina wa Annabi, ba akan hadisai ba. Amma hadisan nan da suka zo, yan uwa, dukkansu sun zo, an samu hadisai manzon Allah an haife shi da kwalli. Wani annabi ya faɗa ya ce an haife shi da kaciya. Manzon Allah ya ce min karamati alallahi anni qad wulidtu makhtunan masruran. Daga karrama wanda Allah ya mun, Allah ya sa an haife ni abin yi wa kaciya, Allah ya sa an haife ni abin yanke wa cibiya. Sai da tuna Amina ta kawo hadisai guda biyu, ita ma wanda take faɗa tana cewa walattuhu maqtu'as surrati, na haifi manzon Allah abin yanke wa cibiya, maktunan, abin yi wa kaciya, ma bihi min qazarin, Annabi baya ɗauke da kazanta. To kun san alaka su da Nana Amina. Sai suka ƙaryata, suka ce hadisan ba su inganta ba. To abun mamaki, ina Wahabiya suka tafi? Gaba ɗayansu sai suka tafi cewan babban manzon Allah ko a kakan Annabi Abu Abdul Muttalibi shine yayi wa manzon Allah kaciya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rana ta bakwai. Haka suka faɗa. To abun tambaya shine, shin cewan an yi wa manzon Allah kaciya a rana ta bakwai, akwai hadisi ko da na ruwan bagaja da ya tabbatar da haka? Babu hadisi ko da na ruwan bagaja da ya tabbatar da haka. Mu kuma a gefe ɗaya muna da hadisi, manzon Allah ya ce an haife shi da kaciya, an haife shi da yankakken cibi, an haife shi da tozali. Sai kuka fito kuka ce hadisan nan da ifi ne. To maganar da za ta saso shine, idan hadisan nan da ifi ne, ku kuma naku ra'ayi ne, menene matsayin malamai akan al'amalu bil hadisi da'if, aiki da hadisi da ifi? Malamai sun san wannan. A tambayi al-Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna. Imamu Ahmad bin Hanbal a gurinsa yana ɗaukan cewa yin aiki da hadisi da'ifi cikin fada'ilul a'mali wannan ba laifi. To fada'ilul a'mali ɗin nan, darajojin manzon Allah su ne ru'us na fada'il. Dukkan wani falala, falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da wannan abin. Muna tare? Sannan duk gurin da za su kawo wannan maganan, abin da zai baku mamaki, duk gurin da suke koma in za su ɗebo wannan tarkucan, hadisan ba su inganta ba, ai wannan hadisan malam wani, kun san wa suke komawa? Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim, Zadul Ma'ad. To kai yanzu in banda ɗibgewan basira, ni ne fa zan zo misali ina magana da Guruntum, da ina magana da Guruntum sai in ce ma ai Guruntum, Shehu Tijjani ya faɗa a Jawahirul Ma'ani, zai yadda? To dan me zaka zo ka ɗauko min Ibnul Qayyim? Ina ruwana da shi? Ko Ibnu Qayyim ne wannan kai ta shafa, ni ba ruwana, ba ruwana da Ibnul Qayyim. Abu ne yake nan. Sannan Ibnul Qayyim wani hauka da yayi, tare da cewa muna mun yadda malami ne, amma ba ko kun san ba komai ne malami ya sani ba. Da ya tashi sai ya ce wai cewa an haifi manzon Allah da kaciya, an ji Ibnul Qayyim, cewa an haifi manzon Allah da kaciya wannan ai na kasu ne wa manzon Allah. To amma wata aya ta bace masa cikin Suratu Ali Imran akan Annabi Yahaya. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Yahaya, anna Allah yubashshiruka bi Yahaya, yana gaya wa Annabi Zakariya kenan, yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Sai Allah ya ce wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Ku yi underline din kalman al-hasur tare da bambancin tafsirai. A je a duba me alhasur yake nufi. Alhasur shine wanda baya iya kusantar mace. Wasu ruwayoyi suka ce al'aurarsa ce yar karama, To da aka haifi Annabi Yahaya da wannan bai zamo masa aibi ba, sai manzon Allah ne an haife shi da kaciya zai zamo masa aibi? An fahimci wannan? Abu na gaba, yan uwa, a gurguje, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyana take ka shamsi fi rabi'atin nahari. Rayuwar manzon Allah, duk wani motsi da manzon Allah ya rawaito mana shi. Sai yasa sahabbai zaka samu hatta abin da ya shafi furfuran manzon Allah sai da suka irga furfura a kansa guda nawa ne da gemunsa. Gashin da yake ƙirjin manzon Allah sai da sahabbai suka gaya mana. Komai na Annabi Muhammad an gaya mana. Misali, in ka ɗauki irhasat na Sayyiduna Rasulullahi lokacin kafin annabta, duk abin da ya faru na wani abu shi ake cewa irhasat. To Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tun daga aihuwansa da abin da Nana Amina ta gani da ungozomominsa, dan Allah an faɗa ko ba a faɗa ba? Sannan abu na biyu, wanda suka shayar da manzon Allah, matan da suka shayar da Annabi Muhammadu, an faɗe su ko ba faɗa ba? Mata huɗu ne suka shayar da Annabi har da mahaifiyarsa. Na farkon su shine ita ce As-Sayyida Amina alaiha salatu wassalam. Na biyun su ita ce As-Sayyida Suwaibatul Aslamiyya. Na uku ita ce As-Sayyida Halimatu Sadiya. Na hudun su ita ce imra'atu min Bani Sa'adin, daga cikin kabila Halimatu Sadiya, wadda ta shayar da manzo Allah tare da Sayyiduna Hamza, babban manzo Allah. Kun ji waɗannan? Mun sa waɗannan. Sannan idan ka duba ƙa'id shaqqu sadri, ƙirjin manzo Allah da aka tsaga, ba mu sani ba su waye suka tsaga ƙirjin, malaika Jibrilu da Mika'ilu, ba haka ba ne ba? Manzo Allah yana da mai yi masa aski, mai yi masa askin nan mun san sunansa, sunansa Ma'amar bin Abdullah. Manzo Allah yana da alhajjam, mai yi masa ƙaho, mai yi masa kahon nan mun san sunansa, shine Abu Zama. Duka ko tambaya, wani wanzami ne wa Annabi kaciya? Su ku ba su, ku ba su, ku ba su, su za su faɗa. A saurara aji, a saurara. Dole sai sun faɗa mana sunan wanzamin. Eh, dole za su faɗa. Abdul Muttalib ne yasa aka yi masa kaciya yana 7. Waye? Faɗa. Waye? Mun bar wannan a mazaunin abu. Abu na gaba, abu na gaba, bari ku ji. Idan sun taso sukan ce wannan hadisan daifai ne, hadisan nan ba su inganta ba, duk da malam ya ce zai kawo mana nassi, nassi da ya ce ba a yi wa manzo Allah kaciya ba, nassi, nassi daga Qur'ani ko hadisi. Haka yanda kuke da wasu malamai sun ce hadisan ba su inganta ba, mu ma muna da malaman da suka ce wannan abun yayi daidai ne, an haifi manzo Allah kaciya. Ku ta da yake ga guda 10 ƙarshen na zan ga samu. Na ɗaya, muna da al-Imam Hakim cikin al-Mustadrak ya faɗa ya ce wa tawataratil akhbar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun zo dungun in ji al-Imam Hakim, manzon Allah an haife shi maktunan masura, abin yi wa kaciya, abin yake wa cibiya. Mun samu malami na nawa? Ibn Hibban cikin Asiratun Nabawiyya wa Akhbarul Khulafa ya faɗa an haifi manzon Allah abin yi wa kaciya, abin yanke wa cibiya. Nawa? Abu Na'im al-Asbahani cikin Dalailun Nubuwa ya faɗa an haifi manzon Allah da kwalli, abin yi wa kaciya, abin yanke wa cibiya. Nawa? Alqadi Iyad cikin Ashifa ya faɗa an haifi manzon Allah abin yanke wa cibiya da kwalli da kaciya. Nawa? Na biyar, akwai Imta'ul Asma bimalin Nabi min al ahwali wal amwali wal hafadati wal mata na wannan babban malami Taqiyuddin Ahmad bin Ali al-Maqrizi ya faɗa cewa shi ma an haifi manzo Allah abin yanke wa cibiya, abin yi wa kaciya, abin sawa kwalli. Nawa? Na shida, muna da Ar-Raudul Urf, ba Ar-Raudul Arf, wasu na cewa Ar-Raudul Arf, ba haka ba, Ar-Raudul Urf fi sharhi sirat Ibn Hisham, wanda Abul Qasim As-Suhaili ya rubuta, shi ma ya faɗa an haifi manzon Allah da kaciya, abin kwalli da kwalli a idansa, kuma an yanke masa cibiya. Nawa? Muna da Unmuzajul Labib fi Khasa'isil Habib na Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. An haɗe ba Suwiɗi, ba Suwiɗi ba, ba Suwiɗi ba, a Suyuɗi. An fahimta, an haifi manzo Allah da kaciyansa, an haifi manzo Allah abun yanke wa cibiya. Muna tare? Sannan muna Ya faɗa ma yana cewa, bari ku ji abin da Suyuti ya ce: wa nakasatil asnamu lima, duk guma suka so su haka saboda mai tauhidi ya zo sallallahu alaihi wasallam. Wa wulida, aka haife shi, maktunan, abin yi wa kaciya, wa maqdu'us sirrati, cibiyansa a yanke, wa nazifan ma bihi kazar, tsaftatacce baya ɗauke da kazanta. Al-Imam Suyudi na takwas ya faɗa a cikin Al-Kasa'isul Kubra. Na tara, Al-Mawahibul Ladunniya bil Minayil Muhammadiyya na al-Imam al-Qastalani, shi ma ya faɗa an haifi manzo Allah da kaciya. Al-Imam Tabarani cikin Al-Awsat shi ma ya faɗa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai 10 ne, in 100 kake so za mu baka. In 100 kake so, da ba dan lokacin ba nawa ba ne ni kaɗai, yana dinga rikito muku shi. To in Ibn al-Qayyim ya zo ya ce shi bai yarda da ba wannan hadisan da ifai ne, mu ce wannan kai ta shafa kuma. Eh, kai ta shafa, mu ba ruwan mu. Yawa, sannan bari ku ji wani abu dan ku gane kiyayyar Wahabiyya ga Annabi. Ba duk abin da suke cewa suke yi suke yi ba. To kun san wanda littafi wanda yake kundin tsatsiban su ba, wanda daga shi suka tsotso kafirta musulmai da kashe su, shine Kitabut Tauhid na dan Abdul Wahhab. Suna da littafi sama da wannan? To ko kun san cewa Kitabut Tauhid, a cikin littafin, hadisan littafin in ka haɗo hadisan gaba ɗaya ka kasa su gida uku, kashi biyu gaba ɗaya duk da ifai ne. Akwai hadisai da ifun, akwai hadisai da ifun jiddan, akwai hadisai maturukai, akwai hadisai mawdu'ai a cikin littafin Kitabut Tauhid na dan Abdul Wahhab. Kai ka san in mun ci akwai, baka isa ka ce babu go, ka ce babu gobe in yi bake bake in na dinga maka bayani. Ibn Abdul Wahhab a cikin littafinsa Kitabut Tauhid, da sunan tauhidi kuna aiki da hadisai da ifai, ta sayyiduna Rasulullahi ne. In an zo an haifi, an ce an haifi manzo Allah, hadisan nan ba su inganta ba, to ku yadda Kitabut Tauhid, saboda akwai hadisai da ifai a cikin sa. Ba haka ba ne? Akwai hadisai mawdu'ai a cikin sa, akwai hadisai munkarai a cikin sa, da ma wasu da littafi. Kai, bari ƙara muku littafi ɗaya, Al-Kalimut Tayyib. Ku je ku duba, za ku ga hadisai mawdu'ai, ai za ku ga hadisai da'ifai, kai har mawdu'an akwai a ciki. A ce babu, za mu fito da shi. A ji wannan. Daga ƙarshe abin da zan yi kuwa shine, bayan Imam Tabarani shine Yan uwa, ku yi haƙuri, ga maganar Lawan Triumph, maganarsa ta biyu, don ku gane ba fa iya wancan maganar muke tuhumansa ba. Bari ku ji mai gaya wa manzo Allah. Dala ku saurara, dala a saurara masu rutu. A saurara da Allah, a saurara. Wannan malami kun ji ya faɗa manzo Allah yana da kwarkwata? To bari ku ji, ga wani bidiyo na gaba, bari ku ga wani abun mamaki a bidiyon sa na gaba, ku saurara ku ji.
Bari ku ji da bakinsa a bidiyo na gaba bayan ya ce annabi yana da kwarkwata. Bari ya faɗi me yake jawo kwarkwata. Buɗan bakinsa sai ya ce abin da yake jawo kwarkwata, ga wani sahabin manzo Allah Ka'abu bin Ujra bai da lafiya, ya yi sati bai wanke kansa ba, saboda ya yi sati bai yi wanka ba. Me ya jawo masa kwarkwata kenan? Aha, to bari ku ji daga bakinsa gashi. Shiru. A yana magana ya ce dukkan wani wai sai ya ce Ka'abu bin Ujra ana zuwa da shi, idan an zo da shi sai manzon Allah da ya annabi sallallahu alaihi wasallam kusan sati ɗaya bai yi wanka ba, sai ga kwarkwata yana zuba daga jikin Ka'abu bin Ujra. Kaga anan Lawwali Triumph ya gwada mana cewa kwarkwata da yake kwarkwata a karon kallon.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda kuke zaune a ƙofar nan, da kun zauna, tunda akwai shimfiɗi a wajen. Duk wanda yake zaune ƙofa, ku yi haƙuri ku zauna. Har wanda kuke rubuta.
Ana ji ta wajen. Ana ji.
Ko wasu yara da suke wajen wannan can suna surutu da Allah ta bayan wancan wata. Ku yi su magana sun shigo. Da Allah ku shiru mana. Mun haɗu ne za a yi mana magana game da sha'anin manzon Allah. Mu masoya annabi ne. Ana so a ɗan kwantar mana da hankali, sannan a bamu a sa mana nutsuwa, a wanke manzon Allah, dama wankekke ne, a yi raddi ga maƙiyan manzon Allah. Amma ku kuma kun zo kuna ta surutu, kuna ta magana. Don Allah jama'a ku shiru. Ku samu nutsuwa, ku zazzauna.
Kai ma da kake cewa wani yayi shirin, ai bata mana lokaci.
Ku zazzauna, kowa ya zauna, mu koyi ladabi game da sha'anin manzon Allah. Ana magana annabi shiru ake, nutsuwa ake, kowa ya samu nutsuwa. Har wanda kuke wurin nan ku zauna saboda iska ma zai shigo. Ku zazzauna, malam ka zauna. Wanda kuke ku yi haƙuri ku zauna, sautin zai kai wurin ku. Ku yi haƙuri mana, ku yi haƙuri, ku shawarara ku ji wannan muhimmin saƙonni da ake isar mana. Ku yi haƙuri don Allah. Kowa zai koma gida zuciyarsa a wanke cikin nishaɗi da farin ciki. Kamar ba ku ji abin da ake isarwa ba, ya za ku yi ku amfana da taron da aka yi wa da Allah ku shiru.
Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga jingina manzo Allah kwarkwata ko? Kuma ya faɗa ya ce Ka'abu bin Ujra ya jawo ƙazanta ce ta sa ya zama na ba a gane, ba a Ka'abu bin Ujra ƙazanta ce ta jawo ya zamana wato rashin wanka ne ya jawo kwarkwata ya sauka kansa. To ku yi haƙuri, bari mu koma cikin littafin su. Abinda muke so tura gurin tun in ya tashi sai ya ɗauko wannan bayanin, ga Lawan ya jingina wa manzo Allah kwarkwata. To ga malamin ka Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim din da kuka ɗauko kuke mana hujja da shi cewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cewa Ibnul Qayyim ya jun anil badani, yana wajen jikin mutum ne, wa dakilun fihi, da kuma wanda yake cikin jikin mutum.
Ne abubuwa biyu da suke jawowa a samu kwarkwata. Da ya faɗa haka sai ya ce falkhariju, abin da yake wajen jikin mutum yake jawowa mutum ya samu kwarkwata, alwasahu waddanasu, datti da ƙazanta. In ka bar datti a jikinka, ka bar ƙazanta a jikinka, Ibnul Qayyim ya ce wannan abin sai ya jawo mutum ya samu kwarkwata. To bisa maganan Ibnul Qayyim yanzu, da Allah me muka fahimta me ya jawo kwarkwata? Datti da ƙazanta ko? Sai Lawan Triumph ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun kwarkwata a jikin manzo Allah, akan manzo Allah. Me ya jawo kuma ake samun kwarkwata? Ibnul Qayyim ya ce alwasaqu waddanasu almutarakimu fi sadayil jasadi, wanda ya dambare a jikin mutum. Wasani, abu na biyu da yake jawo a samu kwarkwata, min khaladin radi'in afinin tadfa'uhu dabi'a bainal jild wal lahmi fa yata'affanu bir rutubati damawiyya fil basharati ba'da khurujiha min al masam fa yakunu minhu qummal. Abu na biyu ya ce shine abin da ya jawo ake samun kwarkwata a jikin mutum. Idan mutum ya zamana jikinsa ba wanka, ga gumi, ga datti, sai ya zamana wannan abin sun samu tarakumi a jikin mutum. Ya ce to sai ka ga mutum daga baya ya samu irin wato kaman gumi da sanyi-sanyi a jikinsa, wannan abin sai ya jawo a samu shigan kwarkwata a jikin mutum. To kaga duk bayanin da Ibnul Qayyim yake yi a nan gurin ya gwada mana cewa kwarkwata ba a samun ta sai ta kan me? Sai ta kan datti, sai ta kan kazanta. Sai Lawan Triumph ka zo kai kuma kace manzon Allah yana da kwarkwata a kansa. Shi ma daga cikin abin da zamu gaya wa Lawan Triumph, a zamu gaya wa Guruntum, in ka tashi sai ka ce ga nassi da ya tabbatar manzon Allah yana da kwarkwata, tunda ka ce in an ce Lawan Triumph ya nuna nassi zai nuna. Don haka muna bin nassin abu biyu ko wannan a gurguje yan uwa. Abu na ƙarshe, abu na kusa da na ƙarshe wanda nake son zan yi magana da shi, wanda nake son zan yi magana da shi, ga yaya haifan ba sai na yi maganar sa ba, ba zan danna shi ba, amma bari ku ji don ku gane mutanen nan ba sa son manzon Allah. Ga ɗaya daga cikin malamansu wanda kai Guruntum da suka zugo ka a mazauninka na ba malami ba, su duk sun ja gefe suna kallon abin, kai kuma sai suka ɗauke ka wawan sarki suka turo ka. To bari ka ji ga Bin Baz, ga Bin Baz, bari ku ji wata magana dan ku gane maganar nan da Lawan Triumph ya gaya wa Annabi, haka suke yi da sunan abu bai inganta ba sai su gasa wa manzon Allah magana. An tambayi Bin Baz akan kadiyan an halicci manzon Allah daga haske. Idan ya tashi shi ma me muke bukata? Ya ce kawai a fahimtansa wannan hadisin bai inganta ba ya shige. Amma bari ku ji mai gaya wa manzon Allah. Sai ya ce wa kazalika qawluhu khuliqa minan nuri la asala lahu, cewan annabi an halicce shi daga haske bai da asali. Sai ya ce bal abinda zamu gaya muku khuliqa min ma'in mahinin, la ilaha illallah. Sai ya ce an halicci wane daga ƙazantaccen ruwa. Sai ya ce misla ma khuliqan nasu al-akharuna, kamar yadda aka halicci sauran dukkan mutane gaba ɗaya. Khuliqa min ma'i Abdullahi ibn Abdul Muttalib wa min ma'i Amina ummihi, an halicce shi daga maniyin babansa wane da maniyin mahaifiyansa wance, haka ya kira ya gaya wa Annabi. Bin Baz, Bin Baz. To abin da ya baku mamaki, wani bawahabiya idan ya taso zai iya cewa to ai ga aya, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul Sajada, yana cewa allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa bada khalqal insani min tin summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Sai su ce manzon Allah ya shigo nan. To ba ku gane Qur'ani ba ya ku ƴaƴan bayi, ba ku san waye manzon Allah ba. Akwai ayoyin da in an yi umumi manzon Allah baya shiga, baya ciki. Barin baka misali da aya biyu kacal. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. An halicci dan adam mai rauni. Kana nufin manzo Allah yana ciki? Dole ka tsame. Da aka ce an halicci dan adam min ma'in mahinin, Bin Bazi tinkiya ne, bai gane bane, dole ya zara Annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Dan adam mai yawan zaluntan kansa ne, mai yawan kafircewa ni'imomin Allah ne. Manzo Allah yana cikin nan? To min ma'in muhimma babu Annabi Muhammadu a ciki. An fahimci wannan? Sannan idan ka ɗauka Allah yana gaya wa ɗan adam yana cewa innal insana li rabbihi lakanud. Lakanud, manzo Allah yana cikin lakanud? Baya ciki. Sayyidina Rasulullahi baya ciki. To haka za ku ga za mu yi ta kawowa. Zan haƙura daga nan saboda akwai magana da Albani yayi. Dama su a gurinsu kowa ma ya kwantar da hankalinsa.
Ba su ɗauki Annabi Muhammadu a mazaunin afdalul khalqi ba, ba su ɗauka ba, ba su ɗauka manzon Allah yana da bambanci da kai ba, ba shi da mafificin halitta ba. Sheikh Ramadan al-Buti shahidi, wanda Wahabiyawa suka kashe shi a ƙasar Syria, ya zo yana magana cewa manzon Allah shine mafificin halitta. Albani da ya tashi, Albani sai ya ce yana yi ma Albudi raddi cikin littafinsa At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, shafi na 149, sai ya ce wa amrun salis, al'amari na uku, wa akhir, na ƙarshe, anna doktor, cewar Doktor Ramadan al-Budi kadidda yana raya annan nabiy sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi inda Allah, cewa wai a gurin sa manzon Allah shine mafificin dukkan halittu a gurin Allah alal idlaqi, kai tsaye. Albani sai ya ce wa hadhihi aqidatu la tasbutu indahu. Albani ya ce wannan aqidar ba za ta taba tabbata a gurin sa ba, ya ce ba za ta tabbata a gurin Budi ba, illa bi nassin qat'iyyin, sai an kawo mana nassi qat'i subuti qat'i dilala. Ma'ana wai in kana son ka ce annabi shine mafificin halitta, sai ka kawo wahabiya yanda Allah ya ce manzon Allah ne mafificin halitta, sai ka kawo musu nassin da manzon Allah ya ce ni ne mafificin halitta. A gurin su manzon Allah ba shine mafificin halitta ba. Sai yasa idan kun ji sun faɗi wannan abun, ba abubuwan mamaki ba ne. Abin da zan rufe da shi, kira zuwa ga gwamnatin Kano. Kiran da muke yi, Allah ya gani, Allah in muna da hazzun nafsi na cewa dan muna saɓani da wani ba wahabiye muke neman mu ga ya walakanta ta kowane fiska, in muna da wannan rabon a zuciyarmu, ya Ubangiji karka cika mana burinmu. Ba mu da buri ko na miskala zarratin. Abinda manufanmu ƙwaya ɗaya shine kare martaban janabin manzo Allah. Idan an zo Lawan Triumph za a zauna da shi hatiman, tare da mun ji labarin raɗe raɗin labari mai ƙarfi cewa ya sa a yi masa bizan umara zai gudu, to daga nan kuma ya tsallake ya tafi. Amma abin da muke gaya musu, ka kaddara ko Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara ba a yi wannan zaman da shi ba, wallahi tallahi duk yanda ya je Allah yana mirsad, yana madakata, Allah zai ritsa shi. Kullum muna daɗa jaddada musu, ba irin goyon bayan da baku ba Idris ba. Kun zo garin nan ƙwanku da ƙwarƙwatanku, da wanda kuke da saɓani da wanda baku da saɓani, kuka ɗauka Idris da mu yake faɗa, kuka zo kuka ba shi kariya. Wanda muke waraddi yanzu gurin tum yana ɗaya daga cikin wanda kullum su ne suka yi ruwa makarbiya a gurin sai sun kwato Idris, hatta belinsa shi suka yi. Yau da Allah ya kira Idris gurin tun zaka je kabari ka rarumo shi, mala'iku suna dukansa kuma ba yanda zaka yi, suna nan suna ta dukansa ba yanda zaka yi. To muna gaya maka yanda kake neman ka juya wa annabi baya, kace zaka yi lakca Triumph, ana lakca don kare annabi, kace kai Triumph zaka kare. To in Allah ya tashi hukunta shi, ba abin da kai saka yi, ba abin da kai saka yi. Maganan da Guruntum kake yi cewa wai ya zo shi abin da ya faɗa yana kora hadisan da bai yadda da su ba ne da ifai gini a kansu, sai ya ce maganan da ya faɗa na zagin. Amma kun san abin da ya yi a gurin, shi kansa sai ya kasa maimaita zagin, sai ya ce wai Triumph ya faɗi wannan abin ne gini ga hadisai da ifai. To shikenan, gini ga hadisai da ifai, wai amma ai korewa yake yi, yana kora hadisan ne, tunda korewa yake ba za a kama shi ba. Ɗin nan mun yi shaida lokacin da muka yaƙi Abdul Jabbar, Abdul Jabbar da ya zauna me yake yi? Cewa yayi korewa yake yi, bai faɗa ba, yace yana korewa annabi wannan kazantan. Dan me kuka saka hannu aka yaƙe ku da shi? Gashi shi ya ce korewa yake. In Lawan Triumph korewa yake yi, Abdul Jabbar ma korewa yake yi. Su masussuka da suke kin hadisan manzon Allah me suka ce? Suna korewa annabi kazanta, amma suka ce ba su karyata annabi ba. Dan me kuke yakan su? To yanda Abdul Jabbar ya ce korewa yake yi aka yaƙe shi, da mu kuma muka yaƙe shi, kuma ba mu nadama akan haka, ba mu nadama. Wannan magana ce ta gaskiya, saboda abin da yasa har yau mun yadda abin da ya kuskure ne. Su masussuka aka kore, muka yadda abin da suke yi kuskure ne. To shi ma Lawan Triumph in korewa yake yi, ku yadda shi ma sai an hukunta shi yadda aka hukunta Abdul Jabbar, sai an hukunta shi. Abu na gaba, mu ba wanda zai zo ya mana gori a ɗauko wancan, wai malamin wancan kaza ya ce kaza, malam wancan kaza ya ce kaza. Kuna yaudaran kanku. Ku ji da kyau, muna gaya muku, mu a cikin mutijjanawa mun gode wa Allah, an samu wanda suka yi wa manzon Allah su'ul adabi, da suka yi wa manzon Allah su'ul adabi kuma mun mika su kuma an hukunta su. Na ɗaya daga cikin su an samu Abdul Inyas. Da Abdul Inyas ya yi abin da ya yi, Tijjanawa ne suka kama Abdul Inyas, ba Wahabiyawa ba. Da suka miƙa shi gaban kotu, alƙalin da ya yi wa Abdul Inyas hukunci ba Tijjani ne.
Giran Kadi na Kano da ya sa hannu akan zartar da hukunci akan Abdul Inyas Batijjani ne. To me za ku gaya mana? Aka zo aka samu Aminu Sharif yayi abin da zai yi, Tijjanawa mu muka kama shi muka kai shi gaban hukunci. Alƙalin da ya masa hukunci Batijjane ne. Giran Kadi na Kano Batijjane ne. Kuna da baki akan mu? Abdul Jabbar dan uwanmu ne a cikin da'irar sufaye, da yayi abin da muke ganin ya kauce, da mu aka yaƙe shi. Ba alƙalin aka yi masa hukunci, Giran Kadi na Kano Batijjane ne. To ku da Tajaki yayi kun ɓoye shi, Ɗan Gumi yayi kun ɓoye shi, Haifan yayi kun ɓoye shi, wa Jalo Jalingo yayi kun ɓoye shi, Rijiyar Lemo yayi kun ɓoye shi, Guruntum ɗin ma shi kansa yayi kun ɓoye shi. Lawan Triumph sai ya iya sha. Annabi ya zamanto kawai muduga a bakin ku, kawai ku tauna mutuncin annabi yanda kuke gani. Don haka abin da muke gaya wa gwamnan Kano, muna baka kar su wani razana ku gwamnatin Kano. Dama abu ne tabbatacce ku kun sani, wahabiyan Kano kab ba su zaɓi Abba ba. Bai wuce a cikin 100 kashi 5 ne suka yi shi ba. Wallahi duk ba su zaɓi Abba ba, wallahi su sun sani, shi Abba ya sani. Da haka kar su razana ka, Allah ya ɗora ka akan wannan abin ba tare da su ba. In ka kiyaye wa annabi alfarma, Allah zai baka duk abin da kake nema ba tare da su ba. Allah zai baka abin da kake nema ba tare da su ba. Abba ya fahimci wannan, sannan ya fahimta in ya tsaya wa annabi, ma'ana Allah zai tsaya mai, duk masoya manzon Allah za su tsaya mai. Yawwa, wa in tazahara alaihi ko fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'min kai wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ka tsaya wa lamarin manzon Allah, Allah zai taimake ka. Mu ba mu neman a walakanta ko in an samu bai da laifi ku sake shi, in yana da laifi a hukunta shi. Wannan shine, ballantana ma yana da shi, wai ka bar shi ala fardil jadali. Da haka wannan shine kanawa kun sa abin da yake faruwa. Zan gaya muku wani magana, akwai wani sirri a Kano. Duk wanda asalin ɗan Kano ne, kun ga wannan kadiyan, in dai mutum asalin ɗan Kano ne wanda numfashin Salatul Fati da Dala'ilu ya ratsa shi, ko da ka gan shi tare da wahabiyawan, billahi allazi la ilaha illa huwa, in an zo wajen hidiman annabi, in dai ɗan Kano ne, sai ya zare, sai ya zare jiki ya bi annabi Muhammadu. Kano tana da wannan albarkan. Sai yasa za ku ga duk waɗannan wanda suke wannan iskancin, ku lura, wallahi asalin su bayan Kano ba ne, baki ne. Na farko za ku ji an ce wani ya ce Abdullahi ya ce Gadon Kaya, Jafaru sai ya ce Daura, Kasimu sai ya ce ɗan Gashuwa fa sai ya ce Hotoro. Shi Abdullahi Gadon Kaya ba ɗan nan giya da ba ne, ga bullan zanen Gombe, fulanin Gombe kan shi, amma ana ce mai Gadon Kaya. Kai hatta kai ana tsallakowa ma da wanda suka zo daga Togo, ana kawo su su shigo ciki suna magana, wai na gan shi yana magana kan wani sharifi. Sufaye ya kamata wani sharifi ya zo ya ce shine manzon Allah, ku ƙyale shi. Wannan abun bai yi daidai ba, bai yi daidai ba. Wai yana nan sadaka yalla da shi. To mun ji sadaka yalla ne sharifi, shikenan. Kai kuma dan Togo, dan Najeriya, ka bar mana kasan mu. Dan Najeriya ne kai, kwatakwali, ka bar mana kasan mu, ba dan Najeriya ba ne kai. Maganar da ake, duk waɗannan baki ne, ba 'yan Kano ba ne. Amma ɗan Kano, ina gaya maka, ko yana cikin wahabiyawan, wallahi in lamarin manzo Allah ya zo, wannan san annabin sai ya motsa masa, sai ya hatta waɗannan Rijiyar Lemu ɗin, wallahi daga ƙetare suka zo, ba 'yan Kano ba ne. To shi wanda ake magana a kansa, ba dan mu zagi kabilan Ibra ba, akwai masoya manzo Allah a cikin su da manyan waliyai, amma shi kansa dangin Ibra ne, dangin Ibra ne, ba dan Kano ba ne. To haka kawai ku dinga shigowa garin da mun yadda gari ne na masoya manzan Allah, ku dinga bata mana budget. To wannan dalilin ne ma ya sa aka rauko ni daga ƙarshe na yanke hukunci, zan yi gida a Kano, za mu shiga Kanan, za mu shiga Kanan. Wallahi wallahi zan da masal albarka annabi, eh, zan nemi gurin zama, za mu je. Ba to makiya annabi baki suka shiga garin da ba nasu ba, to balantana mu garin yaye da kakanni. Billahi lazi bai fi shekara 10 ba da sayar da filayenmu a cikin garin Kano na iyayenmu, na mahaifanmu muka sayar, saboda nan Allah ya haife mu, amma tushen can ne. To angulu za ta koma gidanta na tsamiya, za mu shiga bake bake. Za ku bi a ina nan din, za mu zo Kano, albarka annabi. A wannan an yi shi a gurguje ne. Shi wannan ya siya haƙuri, wannan wanda suka turo ba malami ba ne, tsakani da Allah.
Ba malami ba ne, bai da abin da zai faɗa mu faɗa, alhamdulillah. Da haka kawai shi bai wuce mu ma mun ga dama mu yi haka. Man oto wai Sheikh Bajo, a saurara, a saurara. Sheikh ya ce, Sheikh Bajoga ya ce wai ya ce ai kan na nuna shi ga man Sagir. Ya jama'a, Allah ya sa wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. A yanzu aka fara. Allahu Akbar. Dalla a saurara, dalla kowa ya saurara. Allah ya saka wa zakin faida da alkhairi. A dalla a saurara, akwai malamai suna nan, za a ci gaba da wannan muhadara insha Allah. Kowa ya ce Allahu Akbar. Bari ba ku wata yar ƙaramin kisa akan wannan mutum mai kama da dujallin. Wani yaro a nan Jahun, ko yana jina da kyau? Wani yaro sai ya kama gidan rediyo, sai ya kama wannan mutum yana wazi. Sai wasu mata guda biyu suna zaune, sai ɗayan ta ce, "A ashe su wane har sun shirya suna wa'azi?" Sai ɗayan macen ta ce, "A'a, don yana wa'azi shine ya shirya? Ai wannan abun da yake yi shine ma ainihin bata gaba ɗaya." Dalili kuwa a nan ba mu gane haka ba sai jiya da ya zo yana goyon bayan wanda ya zagi manzan Allah. Da Allah jama'a kowa ya saurara ya ji. Akwai wani maganar da ya faɗa jiya, ni abu ya ban mamaki. Wai sai ya ce wai Triumph ɗin nan ai ba zagi yayi ba, da abin da ya kamata mu yi wai a je a tambayi ingozomomi ya aka haifi. Don Allah, in banda wawa shashasha mahaukaci, ana magana ya kwatanta manzan Allah da wani abu, wai sai mu je mu tambayi ingozomomi, mu tambaye su me? Dala an fahimci wannan maganan? Ana maganan yayi su'ul adabi ga Annabi Muhammadu, wanda bai kamata ya comparing din manzon Allah da wani abu mai kama da irin wannan abu. Allah cewa ya fai la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi wa wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an ta'bada a'malukum wa antum la tash'urun. Ka kira sunan mutum ai ba laifi ba ne, amma Allah ya ce banda na manzan Allah. Idan ka kira sunan annabi da ƙarfi, malamai duka sun yi ittifaki suka ce Allah ya yarda. In ya gudu ma ba zai gudu wa Allah ba. Inna rabbaka labir mirsad. Don haka muna gaya muku cewa gwamnatin Kano, wannan abin da suke faɗa kar su razana kowa. Wannan abun a tsaya, kuma abun mamaki ba mu mutu ba. Ku duba da Jabbar inda muka dinga sa membarori daban-daban sai da aka hukunta shi, haka ne da su ba aka haɗu. Amma yanzu sai gashi wasu sun zo suna goyon bayan wannan. Don Allah, wannan tun kafin a je lahira kenan. Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Akwai malamai da yawa, za mu miƙa wa Sayyidi Muhammad Nasir, shi ma insha Allah subhanahu wataala, Nasir Sunnatul Muhammadiyya, muna fata shi ma insha Allah ta'ala zai zo ya ci gaba da karatun Allah ya yarda. Bismillah.
An matsa da littafi. Za ka riƙe su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bari in nema ma.
To yawa, Allah muna buƙatar bidiyon.
A saurara da Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
A saurara da Allah.
Da farko jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alal haƙiƙa abinda aka so a samu an same shi, duk da cewa duk wani jawabi da ya kamata a yi shi, zakin faida Sheikh Abdul Fati Asani Attijani ya gabatar da wannan jawabin. Amma yau rana ne mai girma a gare mu na gabatar da wannan karatu a wannan babban masallaci na ɗaya daga cikin shehunanmu, iyayenmu, wanda Bauchi take alfahari da su. Kuma dukkanin wa'innan wanda kaga ake magana akan, ko da suna da malamai, zai yi wuya a ce ba su da alaka da wannan gidan wajen karantarwa. Saka yau muna da cikin masallaci ne wanda yake mai tsohon tarihi, saboda an sa mai suna na ɗaya daga cikin shehunanmu, a Sheikh Muhammad Alaramma Bajoga. Allah ya ƙara masa rahma, Allah ya ƙara ba mu albarkacinsu, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tare da mu akwai wanda shine mai masaukinmu, kuma wani mafuskantan za mu ce wa ne gare mu kuma uba ne a gare mu, ta wajen koyaushe yana ba mu shawarwari da nuna soyayya da ƙarfafa akan wannan tafiya, shine a Sheikh Ismail Bajoga, Allah saka masa da alkhairi. Ga nan kuma wanda shi ma yana tare da mu a wannan wajen. Yau wajen ya cike, jama'a mu ce Allahu Akbar, mu sake ce Allahu Akbar. Hakika wannan karatun tafi ƙarfin wuyan wannan ɗan zakara, saboda wato abin dariya yake bani lokacin da na ga wannan karatun. Ni abin da na social alfati tun jiya yi shine kawai ya gwaggwabe shi tun aje da daddare, ba buƙatar mu mu zo ma mu sake zaunawa mu ce har za mu yi karɓan fiɗa ko kuma fata ko wani makamancin haka. Saka karatun yau mu ba karatunmu ba ne, sha alfati dama shine ɗan fursunansa ne kawai. Turayen ba matsala ba ne na wani abu, a tsiye shi mana, ana tsiye shi minti nawa ne zai kawo wajen. Sai muka ce ƙarya kake, ka kawo kai yanzu. Ai ba ce mana za ka yi tirayim zai kawo ba, kai sai ka buɗe ka ce ga littafi yanda aka kamanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun da ka sani ba buƙatan ka ce wai sai an je an yi tsiye, tun kana zauna wajen da ka kawo ma ba buƙatan tsiye. Amma kaga tun daga nan sai ya shiru, sai ya dawo kuma sai ya sake canza murya. Amma shi wannan da aka turo shi, wai ana ce sabo ta maki ballo jakai ko, bai san meye dawan garin ba. Amma da a ce yana da hankali ba tinkiyan ba ne, da yanda ya kalla na gabansa ya faɗa ramin da bai iya fitowa ba, da bai kamata ya motsa ba. Ya san a dai garin nan a marasa kunyan da manzon Allah, a sati ɗaya sai da muka sa shi ya rame fita hayyacinsa. Lokacin da ya ce baya neman taimakon manzon Allah, da muka shaƙe numfashinsa sai gashi yana neman taimako daga ta ko ta ina, yana kira wani ku zo, wani ku zo, wani ku zo. Kuma gashi sun zo sun kawo mai taimakon bata amfane shi ba. Saka hakikanin taimako yana cikin taimako ne da aka samu daga Allah ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To alal haqiqa maganganun da yayi ba karatu ba ne, kuma kamar yadda na gaya muku, jahili ya fi walar da malamai. Wai suna ce wai wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahli fi asr dalali wa mafudi zaka dawa azza dawa lahu wa ma kullul mudawin ad-dawa bil uddadi. Suna ce wai shi mutum jahili, in dai jahili ne wanda murakkabi mu'akkafi cikin jahilcinsa, to zaka ga yana jahilcin bai ma san nayi ba. Sun mai jahala annahu zul jahali, ya jahilci shi jahili ne fi asrid dalali, a lokacin da bata ya kama shi har ya zama shi dan fursunan jahilci ne, gashi ya bata ma wa ma fudi kuma ba wanda ya fanse shi, amma shi bai san shi jahili ba ne ba. Saka rajulun yajhalu annahu zul jahli, Shi ɗin nan bai san ma shi jahili din ba ne ba. To wannan yana cikin matsalar da yake samun wannan bawan Allah. Shi yasa idan ya zauna da ga suna ziga shi, suna masa ihu, ana ce masa likitan, a wai likitan me suke ce shi? Likitan zuciya. Amma kun san menene? Bari a rage lashin na karawa kallahu. Idan ya haka ba ka ce man sagir ba, sai ya haka man sagir. To ku gane wani abu ɗaya, kun san me yasa yake haka man sagir? Likitan zuciya yana buƙatar likitan ƙwaƙwalwa, yana buƙatar ƙwaƙwalwa. Domin idan ba yana buƙatar ƙwaƙwalwa ba, mu kawo wannan ya ce wane ya ce, duk wanda ya hau zaka ga ya zo ne bai zo gaya ba. Littattafai ake zuwa da hadisai a tantance su, a kaɗe su, a kawo su. Amma kawai ka zo kana girgiza kai, kana taɓa kwakwalwanka, kana malam sagir, wannan shine karatu? Ya kamata ka sani cewa fagen ilimi daban da sahar status. Eh, nan ba status aka zo yi ba. Shi status dama kawai karatun yan bariki kake bayarwa wajen. Ce a to a yanzu duk matan da ta sake ta kai shekara 40 bata yi aure ba, bata bi iyayenta ba, wala ta shiga uku. Wannan kan ai karatu ne wanda kowa ya sani, karatu uku. Amma shi da ya tashi duk kadiyan nan, duk wanda yake magana ana magana ne akan girmama Annabi Muhammad da bawa manzon Allah kariya daga miyagun fituntunan tunani na wa'innan makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma jawo hankalin shi wannan Triumph din akan hadarin da yake kai, a nusar da shi girman Annabi. Annabi ba irin mu ba ne, Annabi ba kaman mu ba ne ba fa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisi ya tabbata daga gare shi, wata rana wani sahabi yana sallah. A wani bayan ba sallah ba ne ba, sahabin kawai ya shigo masallacin Annabi ne. Ɗaya sahabin sai ce sai na Umaru, ni ina nesa, sai kawai na ga an hurga mini tsakuwa. In juya sai na ga Sayyidina Umaru ne. Sai na tashi na je na same shi, lokacin yana khalifan musulunci. Sai na ce masa, ya Umar, me yake faruwa? Sai ya ce, kira mun wancan bawan Allah. Ya ce ina zuwa, sai na kira shi. Da ya zo sai aka ga bako ne. Umar ya ce, wallahi ba dan bako ba ne kai da na sa an zane ka a masallacin Annabi, kai magana ka daga murya daga can har muka ji anan. Ya ce to amma kai bako ne, ka sani daga yau ba a daga murya a gaban manzon Allah. Shi yasa sai na Imam Malik ibn Anas yake cewa manzon Allah sallama alfarma yayi kazaman maganganu ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma wa'innan maganganun ba su da dalili, ba wanda kuma ya ya barrarar da saharsa akan wa'innan kazaman maganganun da ya kawo su. Maganganu ne wanda shi wannan waye sunan shi a Guruntum, da za a auna maganganunsa da maganganun shi Lawan Triumph din a mai da sifanta kansa, wallahi gobe ya kaji suna cewa an zagi Triumph. Misali yanzu daga cikin maganganun Triumph wanda mun faɗe su an danna su, shi ya faɗa ga janabin manzon Allah, na maimaita ga janabin malamansa. To bari mu sako Guruntum a ciki, ai wancan karan bai ciki. Da ya zo ya yi maganan halaka, ya ce za a daina ce mawa ne ya rasu, sun halaka. Yanzu gobe za ka ji suna cewa, gobe na ce muku da ku ji suna cewa an zage su, gobe da ku ji suna cewa an zage su. Abin tausayi ne duk da yadda ya tattauna, kun ga kaman a wasa da dariya, shi Albati ya biya tamoje shi ya naɗe shi, amma wannan abin da yake magana a kai abin tausayi ne. Lokacin da ya fara magana jiya, sun wayo sai suka saka masa wani alaramma a gefen shi, ba man sagir ba ne a gefen shi. Kawai shikenan, kawai sai ya koma Suratul Tauba, sai ɗauko aya, yana ɗauko aya, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Tunda daga yana haka yana haka, nace kana ƙirga adadin ne, ka gane ko? Har ya je cewa wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ta Allah bi amri. Sai ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Wallahi tallahi, wallahu la yahdil qaumaz zalimin. In kun ɗauko za ku ji yanda ya karanta haka ɗin nan ya karanta shi, kuma farko farko ne. Amma abin da ya sa ba mu yanko ba, wai suna cewa wai mali jurhin bi mayyitin ilamu, wai idan mutum gawa ne kuma ka zo ka sare shi da adda zai ji zafi? Kawai sai ya ce ku je ku yi shagalinku.
Fatarabbasu, ku je ku yi shagalin ku. Na sake ce, nace ikon Allah, fatarabbasu, Ubangiji ya ce fatarabbasu, ku dakaci lamarin, kai kuma ka ce ku je ku yi shagali. Amma bari ku ji muryan cewa wallahi kiya dan bai da dabdin Qur'anin, sai shiru, sai kawai he ja ƙarshen kawai sai fasara ya ce kun ga Allah bai shirar da azzalimai. Bayan nan sai ya jira hadisin, sai ya shiga hadisi na biyu. Hadisi na biyu da ya kawo, sai kawo hadisin wato a khamsatun min al-fawasik, wato manzo Allah kawo bayanin dabbobi wanda suke fasikai. Manzo Allah yana cewa yuqtalna, sai yana cewa yaqtulna, ya maimaita yaqtulna sun kai sau uku. Yaqtulna ya maimaita kai sau uku. Wannan kuma iya bakin da ya ja na larabci kenan, iya shi kenan. To dan Allah dan annabi, kamar wannan yau sai a ce in ka sake dawowa daga nan gani dan almajiran su Muhammadu Nasir, in ka sake gaba ga zakin faida, sannan kuma a zaman ga kuma babban wanmu, babanmu kuma Sheikh Sama'ila Bajoga, wai yana zaune a wannan wajen, wai mu wannan.